Sunna Hausa TV, wa'azantarwa, faɗakarwa.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. An bashe ku kenan ko? An bashe ku. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 2 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan Fabrairu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. A irin yau muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, sai dai kun san muna cikin tafsirin Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mun kawo aya mai bayani game da ashiratus sa'a, sai mun ka shiga cikin bayanin ashiratus sa'a ko bayanin alamomi na alƙiyama. To, mun ƙare bayanin alamomi ƙanana, mun shiga cikin manya ko? Alama ta farko daga cikin manyan alamomin alƙiyama ne ce muku bayyanar Dajjal. Allah shi kare mu daga fitinar Dajjal. Na karanto muku hadisai tabbatattu ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama game da tabbatar cewa Dajjal zai bayyana gabanin tsayuwar sa'a. Bayyanar sa yana daga cikin alamomin cewa alƙiyama ta yo kusa. To Allah ya sa kada mu ga lokacin nan. To, na karanto hadisai masu yawa ko da sun ka shafi Dajjal. Eh? Nice muku hadisi guda ya rage cikin hadisan da na riko. To shi ɗaya za mu karanta yau insha Allah ta'ala, mun ƙare magana game da Dajjal. Hadisan Abu Sa'id al-Khudri, wanda yake hadisi ne sahihi, Imam Muslim ya fitar da shi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ya kharuju Dajjal, Dajjal zai bayyana, shine ma'anar ya kharuju, zai fito, zai bayyana. Fa yatawajjahu qiblahu rajulun min almu'minina, sai wani mutum da cikin mu'minnai sai ya fuskanta gefen Dajjal. In Dajjal ya bayyana, me ya aikinsa cikin mutane? Barna, watsa barna. Atha yaminan wa atha shimalan, zai watsa barna gefen dama da gefen hagu.
Sai ya cika duniya. Annabi ya ce ba wani gari duniya wanda Dajjal ba zai zo da wannan barna ba in bancin Makka da Madina. Ita kan Allah zai sa mala'iku su yi sahu-sahu su kare garin Makka da Madina ne kawai ba zai shiga ba, amma garin su kowa sai ya shiga, ya kai wannan barnat. To Allah ya kare mu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kharuju Dajjal, Dajjal zai bayyana. Fa yatawajjahu qiblahu rajulun minal mu'minina, wani mutum da cikin masu imani, da cikin mu'minnai. Fa yatawajjahu qiblahu, sai ya fuskanta gefen Dajjal. In ya samu labarin ga Dajjal can wuri kaza, sai wani mai cikakken imani sai ya tasan mai. Shi ba ma jiran ya kai sai ya taho inda yake ba, shi iskan mai zai yi a kwashi ba daɗi. Ina fatar kun fahimta. Fa yatalaqahul masalih, in shi wannan muminin ya tasan ma Dajjal, almasalihu, yan leƙen asiri, ma'aikatan Dajjal, masu yi mai, masu ɗauko mai rahoto. Kaga ashe kenan yana da 'yan rahoto, su ne masalih, 'yan rahoton Dajjal. Fa yatalaqahu, sai su haɗu da shi wannan muminin. Masalihu Dajjal, ma'aikatan Dajjal, ya sa su aiki na mai rahoto, leƙen asiri. Fa yaquluna lahu, su waɗannan 'yan rahoton Dajjal sai su ce mu wannan muminin, sai su ce: "Ina ailata amidu, ina ka tasamma, ina kan nufata, ina za ka je?" Fa yaqulu, sai wannan muminin ya ce: "A amidu ila hadha alladhi kharaja, ina nufin tasamma wannan ne da ya bayyana, wannan da ya bayyana." Cewa da wa? Dajjal, shi mai gidan naku. Sai ya ce musu ko: "A amidu ila hadha alladhi kharaja, na tasamma wannan ne wanda ya bayyana." Fa yaquluna lahu, sai su ce mishi: "Awa ma tuminu bi rabbina, e baka yi imani da ubangijin mu ba halan?" Kaga su sun ɗauke shi matsayin me? Matsayin ubangiji. Dama abin da zai kira kenan da farkon al'amarin Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai bayyana matsayin mutumin kirki, ya kira mutane zuwa ga gaskiya, mutane su karɓa kiransa. Dan nan in ya ga ya samu 'yan goyon baya, sai ya taka mataki na biyu, sai ya ce shi annabi ne, sai ya idda ayan annabci. To nan ne masu imani sai su ja baya, halakakku 'yan uwan sai su ci gaba: "Mun tabbatar da kai annabi ne." To dan nan in ya ga ya samu 'yan goyon baya, an karɓa da'awarsa ta annabci, da sai ya taka mataki na ƙarshe, sai ya ce ai shine Allah. To nan duk wanda ya bi shi ya halaka. Ina fatar kun fahimta. Abinda zai sa ya da'awar cewa shine Allah, saboda Allah ya bashi abubuwa na waibuwa. Wai ba a cewa karama, ba a cewa mu'jiza. Domin wa ake ba mu'jiza? Annabawa. Wa ake ba karama? Bayan Allah, salihai. To kaga shi ba annabi ba ne, ba bawan Allah salihi. Don haka abin ba a ce mata mu'jiza, ba a kiranta karama. Allah zai bashi wata, zai bashi waibuwa, abubuwa waɗanda yake ba mai iya yin su illa Allah. To Allah zai sauƙaƙa su ga Dajjal. To wannan shi zai ruɗi da yawan mutane su yadda da cewa shi Allah ne. Shi yasa yake da kyau a sani, domin in baka sani sai a cika da burga. Kamar yadda wani malami yake cewa: "Alimtu sharra la li sharri lakin li tawqihi, wa man lam ya'rif al khayra min ash-sharri yaqa fihi." Na koyi sharri ba don in yi sharri ba, amma don in kare kaina daga sharri. Domin duk wanda bai iya bambanta alkhairi da sharri, zai sauƙi zai fadawa cikin sharri. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tsaye-tsayen daka ya karantar da al'ummarsa game da Dajjal. Ba abin da ya shafi Dajjal wanda Annabi bayyana ma al'ummarsa ba. Allah ya ƙara mishi tsira da aminci. Don mi? Domin kada Dajjal ya ci su da burga. In kun ga mutum ya faɗa mana da babbar siffar Dajjal shine ido ɗaya gare shi, ijiya ta ta dama ba ta gani. Wata riwaya da Muslim ya fitar ce ta hagu, amma dai an rinjayar da wannan. Abin da ya tabbata, ijiyar dama ba ta gani, yana da furin ido. Ka anna ainahu inabatun tafiya, kamar ijiyarsa ƙwaye inabi ce wadda ta taso sama. Ina fatar kun fahimta. Don haka in mutum ya zo da hurin ido baya gani, mai ijiya guda, ya ce shi Allah ne, to wane ne shi? Dajjal. Kada ya ci ku da burga. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai zo da abubuwa na ban mamaki gaba gare ku, zai kashe mutum ya tayar da shi.
Bayan ya kashe shi ya ce tashi, sai ya tashi. Wa ke tayarwa in ba Allah ba? To in wani mutum mai ijiya guda ya zo ya kashe mutum gaba gare ku, ya ce tashi, ya tashi, ka ce na ƙara samun yaƙini kai ne Dajjal ɗin da Annabi ya ba da labari. Kada wannan ya ruɗe ku, Dajjal ne. Allah zai bashi wannan ikon. Sannan zai zo da dukiya, zai umarci sama ta sako da ruwa. Wake sakowa da wake sa a sako da ruwa? Allah. To daga cikin waibuwar da Allah ya ba Dajjal, Allah ya bashi waibuwar zai umarci sama ta sako da ruwa kuma ta sako. Sai ya umarci ƙasa ta tsirar da tsiri kuma ta tsirar. Lokaci guda, sa'ata idin, sama ta sako da ruwa, ƙasa ta tsiro da tsiri kuma tsirin ya nuna, a ɗebe abinci lokaci guda. Wanda duk kun ga yayi haka, yayi mutum ya zo ya ce sama sako da ruwa, ta sako, ƙasa tsirar da tsiri, ta tsiro, wane ne shi? Dajjal ne. Kada ya ruɗe ku, Dujjal ne. Ina fatar kun fahimta. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To shine sai su ce awa ma tuminu bi rabbina, halan baka yi imani da Ubangijinmu ba? Fa ya ƙulu, sai shi wannan muminin ya ce ma bi rabbina khafa'un, Ubangijinmu ai ba ɓoye yake ba. Ku bari mu zo in gani, in Ubangiji ne ai za mu gani, in ma ba Ubangiji ba ai Ubangiji mu duk mun san shi ko. In na ga mutum da mai ijiya guda na san ba Ubangiji ba, Dajjal ne. To shine sai ya ce ma bi rabbina khafa'un, Ubangiji mu ai ba ɓoye yake ba. Fa yaquluna, sai su waɗannan 'yan leƙen asiri ma'aikatan Dajjal sai su ce uqtulu, ku kashe shi, wannan ɗan tawaye ne, ga dukkan alama ba zai yi imani ba, ku kashe shi. Eh, fa yaqulu ba'duhum li ba'din, sai sashen su ya ce ma sashi alaysa qad nahakum rabbukum, ashe Ubangijinku, wane ne ubangijin su a nan? Dajjal. Ashe Ubangijinku bai hana ku an taqatulu ahadan, ku kashe kowa ba, dunahu, in bancin shi? To sa'ad da an ka samu su waɗannan ma'aikata nashi ya samu su doka kan wanda ya kashe wani ku bari ni zan kashe, duk wanda nika son kashe ni zan kashe shi da kaina. To shine in sun ka ce ma juna ku kashe shi, a kashe wannan muminin da ya ta sama Dajjal, ya yi rigima da Dajjal ko? Eh, sai sashen su tunatar da sashe, ashe ubangijin ku cewa da Dajjal bai ce ku kashe ku bari shi zai kashe shi ba? Sai ce eh, gaskiya ne. Fayan taliquna bihi, da sai su ja shi, sai a tafi da shi muminin nan illa Dajjal, zuwa ga Dajjal. Sai a ja shi a kai shi inda Dajjal, ran kashe daɗe. Fa idza ra'ahul mu'min, in mumini na yaga Dajjal, da gani ne mi a alama ta farko? Ijiya guda. Sannan ga goshinsa an rubuta kafara, ma'ana kafirun. Komi balidancin ka in an ka ce kafirun ka san ma'ana, ba sai an fassara ba ai ko? Me ma'anar kafirun? Kafiri. Ga yanan rubuci. To fa idza ra'ahul mu'min, in mu'minin nan ya gan shi, qala, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna hadha Dajjal, wannan shine Dajjal allazi zakara Rasulullahi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Wannan shine huwa huwa, shine Dajjalin nan da manzon Allah ya ambata. Fa yamuru Dajjal bihi, sai Dajjal ya yi umarni da shi. Kaga wannan kenan ba imani zai da Dajjal ba ko? Rigima zai yi da Dajjal. To haka ya kamata. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuna tuno hadisan da na karanto shekaran jiya wancan sati, Annabi ya ce in Dajjal ya bayyana ina cikin ku, ba ruwanku da shi, ku banne da shi, ni ne abokin jayayyarsa. Amma in an kai rashin sa'a ya bayyana bani cikin ku, to kowane mutum ya zan abokin jayayyar kansa, ya zan mai kariyar kansa. Ashe kenan mu'minai rigima za su yi da shi. Mu ba ma fata ya iskan muna. Kuna fata ya iskan muku? A ni ba na fata ya iskan mu, amma da zai iskan muna kuma, menene tsakaninmu da shi? Rigima. Za mu shiga kafar wando guda da shi. Allah shi kare mu daga fitinarsa. To kafin ya bayyana, in zamanin mu zai bayyana, in bayan wucewar mu zai bayyana, wallahu a'lamu. Me Annabi ya ce mu yi? Kullum mu tashi tsaye neman tsari daga fitinarsa. Shi abin da manzon Allah ya aza muna. Domin musiba ce, fitina ce, Allah ɗaya ya san wane ne zai faɗa, wane ne zai tsira da gare ta. Don haka kariya ta farko shine Annabi ya ce mu tashi tsaye ga neman tsari daga fitinar Dajjal. Don haka sanda dukkan motsa ka nemi tsari, Allah ka kare ni daga fitinar Dajjal. Shi yasa Annabi har cikin sallah ya ba da addu'a wanda ya ce a fake yi don neman tsari daga fitinar Dajjal. Za mu ji ta insha Allah ta'ala. To fa ya muru Dajjal, sai Dajjal ya yi umarni bihi ga shi wannan muminin, fa yushabbahu, sai a kwantar da shi, a kwantar da shi jicce. Ya kwanci jicce yake?
Rubda ciki. Sai ya yi umarni a kwantar da shi rubda ciki. Ko? Fa yaqulu, sai Dajjal ya ce ma ma'aikatansa, khudhu, ku kama shi, wa shujjuhu, ku ji mai ciyo, ku farfasa mai kai. To lokacin nan sai ya ba su 'yan ciga surinsa umarni, ku ji mai ciyo, a yi ta bugu nai. Annabi ya ce fa yusa'u zaharuhu, sai a yalwata ma bayansa shi wannan muminin, wa batanu, da cikinsa, darban, da bugu, bugu, duka ko ina, ɗiɗɗiɗim ɗiɗɗiɗim kake ji. Eh? Fa yaqulu, in an ka ga ya bugu, ba ka ganin in ka shiga cikin halin in ana zaune lafiya kana iya tawaye, amma in ka ga musiba ka ce ka tuba. To yan an haga ya bugu sosai ya nuna, kaga ana tsammani ya ji tsoro ko? Fa yaqulu, sai Dajjal ya ce mai, awa ma tu'minu bi, to har yanzu baka yi imani da ni ba? Fa yaqulu, sai wannan mu'min ya ce, antal masihul kadhab, kai ne Almasihu maƙaryacin nan da manzon Allah ya ce. Kaga wannan ya kai mumini. Yana nan tsaye. Shi yasa annabi cikin hadisi, wani hadisi da muka karanta shekaran kuna to, ya ce ya ayyuhan nasu uthbutu, ya ku mutane ku tabbata akan imaninku. Da Dajjal da 'yan kanzaginsu, duk abin da za su bi, duk hanyar da za su bi su raba ku da imani za su yi. Shi yasa annabi ya ce ku tabbata. Allah ka tabbatar da mu akan imanin mu. Ya ce har yanzu baka yi imani da ni ba? Fa yaqulu, sai muminin nan ya ce, antal masihul kadhab, kai ne Almasihu mai yawan ƙarya. Fa yumaru bihi, ƙarshe sai a yi umarni da shi wannan muminin, fa yusharu, sai a tsage kansa, bil minshar, da zarto. Sai a zo da zarto, shine alminshar. Fayusharu, a tsage kansa, min mafriqihi, daga tsakiyar kansa. Sai a aza zarto nan tsakiyar kai, sai a gagere, a gagere, a gagere, hatta yufarriqa bainar rijlai, har sai ya rabe tsakanin kafafunsa. Sai a tsage shi da zarto, sai wannan ɓari ya faɗi nan, wannan ɓari ya faɗi nan. Kaga a raba shi biyu ko da zarto. Thumma yamshi Dajjal, bayan ya faɗi nan wannan, sannan da ya tafiya bainal qit'atayn, tsakanin waɗannan ɓare biyu na wannan bawan Allah. A tabbas da ya mutu, wannan ɓare nan, wannan ɓare, Dajjal ya bi tsakiya. Thumma yaqulu lahu, duk mutane na kallo, sannan sai Dajjal ya ce mu wannan bawan Allah, qum, tashi. Fayastawi qa'iman, sai bawan Allah ne ya tashi tsaye. Wa ke iya wannan in banda Allah? Kaga sai Allah. To yana cikin waibuwa, waibuwa ce amma ba shi ɗinsa ga zama Allah ba. Thumma yaqulu lahu, sannan sai Dajjal ya ce nabi, to yanzu fa kai imani da ni? Fa yaqulu, sai mu'min nan ne ya ce, mazdattu fika illa basiratan, ban ƙara komi game da kai ba in ba basira ba, yanzu na ƙara tabbacin cewa kai ne. Wannan ya kai mumini, Allah ka tabbatar mana da imanin mu. Thumma yaqulu, sannan sai bawan Allah nan, shi muminin nan, sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu, lalle shi Dajjal, la yaf'alu ba'di bi ahadin minan nas, bai iya yin komi ga kowa da cikin mutane bayana. In banci na kuma ba wani wanda Dajjal zai iya komawa wani abu, don ku cire tsoronsa da cikin zukatanku. Fa ya'khudhuhu Dajjal, sai Dajjal ya kama shi, ya sake kama shi wannan muminin, liyazbahu, domin ya yanke shi, a kwantar da shi a yanke. Fa yaj'alullahu, sai Allah ya sanya ma bayna raqabati, abin da ke tsakanin wuyansa, ila tarquwatihi, zuwa ga tarquwarsa. Tarquwa, kowane mutum yana tarquwa guda biyu. Ji wani kashi gashi nan, kun gan shi, ga guda nan, ga guda nan, to su ne tarquwa. Wannan shine tarquwa. Ƙashin me ake kiransa? Ƙashin karankarma? A'a, kunkuru shine karankarma. Ƙashin haɓa, ga haɓa nan, ga ƙashin haɓa. Ƙashin, to ba bashi nan, ƙashin waya ko kuma ƙashin ƙasa ga waya, domin ga waya nan, to nan ƙasa ga waya, abin da ya raba ƙirji da waya shine abin ga, shine tarkuwa. Ƙashi wanda ya raba waya da ƙirji, ga ƙirji nan ko ga waya nan, to ƙashi, wannan ƙashi wanda ya raba Wuya da ƙirji shine. To sai in Dajjal ya kwantar da wannan mumini domin ya yanka shi, sai Allah ya sanya tsakanin wuyansa zuwa wannan ƙashin na ƙasa ga wuya nuhasan, sai ya mai sai gaci. Mai gaci? Tama. Sai ya mai da shi kamar tama. Yuƙa na yanka tama? Madalla. Sai Allah ya mai da wurin tama. Don haka kenan kaga bai yankuwa. Eh? Sai Annabi ya ce fala yastati'u ilayhi sabila, bai samun tafarki zuwa ga yanke shi, bai iya yanke shi. Don haka yanzu komi Dajjal bai iya mai. Fa ya'khudhuhu bi yadayhi. To sai Dajjal ya kama wannan muminin da hannuwansa biyu, sai ya kama ya game hannuwansa biyu, wa rijlaihi, da ƙawafunsa biyu, sai ya sa a kama hannuwan wannan mumini da ƙawa waɗanda su kama, sai a yi mumu mumi mumu mumu, fa ya ƙazofi, sai ya jiha shi. Ya jiha shi cikin mi? Na faɗa muku wancan sati zai zo da abubuwa guda biyu, zai zo da siffar wuta da siffar aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da kun gani siffar wuta ita ce aljanna, ruwa ne masu sanyi masu daɗi, ku yi ƙoƙari ku faɗa ciki. Wanda zo da siffar aljanna wuta ce, wanda duk ya faɗa ya faɗa cikin wuta. To sai Dajjal ya sa a kama wannan mu'min wuta, abin ga ganin idon mutane wuta ce. Annabi ya ce fa yahsabun nas, sai mutane su zaci annahu qadhafahu ila nar, cewa Dajjal ya jefa shi ne cikin wuta. Wa inna ma ulqiya fil janna, alhali ga haƙiƙani an jefa shi ne cikin aljanna. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce hadha, wannan mumini da zai wannan rigima da Dajjal, a azamun nas shahadatan, shine mafi girman mutane ga shahada inda rabbil alamin, wurin ubangijin talakai. Duk wani shahidi da ka sani shahada ta bayan wannan take, wannan shine babban shahidi wanda zai tsaya ya rigima da Dajjal. Don haka mu kudurta mu dai addu'a na farko Allah ya kare mu daga sharrin Dajjal. Sannan na biyu mu kudurta mu yi addu'a kuma kada Allah ya sa ma ya riske mu. Sannan in ya riske mu, mu kudurta zalle da buza a wannan rigimat. Ba za mu yi imani da Dajjal ba, za mu yi rigima da Dajjal. Ina fatar kun fahimta. Allah ya kare mu daga sharrinsa. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito shi, warawal Bukhari ba'dahu, Imamu Bukhari ma ya ruwaito sashen hadisin bi ma'ana da ma'anar wannan. To waɗannan su a hadisan da na shafi Dajjal. To sai mu tsaya haka nan kenan ko game da abin da ya shafi Dajjal. To kamar yadda ni ce muku, Dajjal zai bayyana ko can gabas wajen Baitul Maqdis, can zai bayyana. To haka in kun tuna hadisin Nawas dan Sam'an wanda mun ka fara karantawa, wanda ya nuna cewa zai bayyana, zai yi kaza, zai yi kaza, ana nan Dajjal yana nan yana watsa ɓanna cikin duniya, sai Annabi Isa ya sauko. Ina fatar kun fahimta. Annabi Isa shi zai kama yawo cikin duniya yana neman Dajjal. To zai cika da shi wani gari da ake kira Babu Luddin, sunan gari ne, yana nan kudancin Baitul Maqdisi, kudu ga Baitul Maqdisi. To nan Annabi Isa zai ci karo da Dajjal, sai to Annabi Isa shi zai kashe Dajjal, sai wannan fitina sai ta kwanta. Ina fatar kun fahimta. Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin wasu hadisai da mu karanta ba, Annabi ya ce farkon bayyanarsa zai bayyana wani gari da ake kira Khurasan. Khurasan can zai bayyana. Khurasan yanzu tana cikin ƙasar Iran, ina tsammanin haka nan. Khurasan nan zai fara bayyana. Waɗanda za su fara ba da gaskiya gare shi ko mafi yawan mabiyansa Yahudawa, Yahudawan Asbahan, su za su ba da gaskiya gare shi. Har wasu musulmi zai ɗiba, amma dai muna roƙon Allah shi kare mu. To sai malamai sun kace hadisai game da Dajjal sun yawaita kuma sun tabbata kuma sun kai haddi na tawaturi. Don hakan ga hadisi in ya zama tawatiri to wajibi ne ko da ma bai zama wajibi a yi imani, to balle dai in ya kai haddi na tawaturi, ma'ana ya yawaita kuma ya tabbata kuma hadisan sun yawaita sun kai haddi na tawaturi, to musun sa hadari ne. Amma daga cikin bangarori na karkatattu na musulmi an samu waɗannan musanta hadisan Dajjal, sun kace tatsuniyoyi ne kawai, wasu kuma sun kai musu tawiloli. Daga cikinsu akwai Khawarij. Duk waɗannan hadisan da muka karanta, kun ga da yawan cikin Bukhari da Muslim, wasu cikin Bukhari, wasu cikin Muslim, hadisai ne dai ingantattu ko? To Khawarij duk sun yi watsi da su, ba su yadda da su ba. Haka Jahamiya, mutanen Jaham ibn Dirham, Su ma ba su yadda da hadisan Dajjal ba. Hakan ga wani sashe na Mu'tazila, su ma sun ƙaryata Dajjal. Haka dai lokaci bayan lokaci ana samun mutane masu biyar son rai da 'yan bida'a suna ƙaryata hadisan Dajjal. Wasu su yi musu tawaye su ce ai ba wani mutum ne ga haƙiƙani ba, ga abin da ake ni. Wasu kuma su kore gaba ɗaya, su ƙaryata, su ce ƙarya ce. To yana daga cikin aƙida ta ahli sunna wal jama'a yadda da cewa Dajjal zai bayyana gabanin sa'a. Don haka mun yadda ko ba mu yadda ba? Mun yadda. To tunda zai bayyana, hadisai sun tabbata, manzon Allah ya yi bayani, kuma mu mun gamsu da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi, kamar dukkan bayanin da manzon Allah ya yi, inda ya tabbata gare shi, mun gamsu, mun yadda da shi ko? To me maganin Dajjal? Sai malamai sun kace maganin Dajjal abubuwa guda huɗu. Na farko shine riko da musulunci. Mutum kada ya zanda masu inda duk matsala, inda duk fitina ta bayyana, su wane ne ake ɗiba? Masu yan alallaba, yan waɗanda nawa musulunci riƙon sakai na kashi, sakainiyar kashi. Dama abin bai da girma gare su. In fitina ta bayyana, mafi yawa za a diba su.